Jim kaɗan bayan kotu ta bayar da belinsa akan ƙarar da hukumar EFCC ta shigar da shi a gaban kotun, fitarsa ke da wuya jami'an tsaron farin kaya na DSS kuma suka kama shi da wani laifi daban. Tsohon ministan shari'a a Najeriya kenan, Abubakar Malami, wanda ya cika sharaɗan belin da kotu ta gindaya masa a ranar Litinin ɗin 19 ga watan 1 na shekarar 2026. Tun da farko hukumar EFCC ce ta gurfanar da shi a gaban kotu kan zargin halasta kuɗin haramun, wanda kuma ake tuhumarsa tare da matarsa da ɗansa. Da kotun ta sanya shi a hannun beli bisa sharaɗin ajiye naira miliyan 500 kan kowannensu da kuma gabatar da mutane biyu masu gida a Asokoro Road ko kuma Maitama da ke birnin tarayyar Abuja. Inda bayan wannan hukunci ne da kotun ta kuma wanda ake tuhuma, wato Abubakar Malami, ya cika sharaɗan beli aka danka shi a hannun beli. Fitarsa ke da wuya jami'an hukumar farin ta DSS kuma suka yi masa dirar mikiya kan wani laifi daban da ake zargin sa tare da kama shi, na zargin cewar an samu makamai da hasashe a gidansa da ke jihar Kebbi da ake zargin sa da tallafawa ta'addanci, inda suka yi awon gaba da shi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar daga bakin ɗaya daga cikin makusantansa, inda tuni suka yi awon gaba da shi domin dai faɗaɗa bincike a kansa da kuma tattara dukkanin bayanan da ya kamata. To amma a hannu guda wasu da dama suna ganin cewar duk wannan kamu da ake masa hawa bayan hawa baya rasa nasaba da al'amarin da ya shafi siyasa da ake gudanarwa irin ta Najeriya. Suna zargin cewar fitarsa daga jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa da koma wata jam'iyya shine ya ba da damar ake yi masa wannan kame-kame da kuma yi masa wannan tuhume-tuhume, kamar yadda wasu daga tsaginsa suke ganin dalilin kenan. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.